Ɗin Kudu ba ne. Mun ce abinda a ka'idar coach, idan ka ga abinda baka yarda da shi ba, ka ɗauki wani abu ka kaɗa cikin hili, ka yi ba da indication cewa a tsaya, kana da complaint. Wuce shi wannan ba dai coach ɗin Kudu ba ne. Wanda ke representing Kudu a matsayin coach shine Sha'aban. Shi coach ne na Arewa, kuma dambin da ake tsakanin Gurumada ne da Kudu. Kawai mutumin ne ya kwaɗo tsakiyar hili ya shigo ana dambe. Kowa in zai koma diba bidiyo ya ga sadda ni shi ƙonin maro shi, ban same shi. I sent him away. Wannan shine dalilin da ya sani kore shi daga gidan dambe na, saboda rayuwar da za a rasawa da problem din za a creating, shi wannan damben ya yi shi at that moment. In kowa zai gani ma, Sha'aban kahin a taka dambe ya shigo yana son ya yi magana, kowa ya ga da ni kore shi. Saboda lokacin idan ka ce za ka kawo wani abu wanda zai dakatar da dambe nan, to ba san ya kamata da samu. I told cewa shi dakata ko mishi kaji shi bari sai an gani. To bayan wannan coach na kore shi, sai wasu daga cikin 'yan kallo da ruwa da irin empty park da zage-zagen uwaye duk sun kai taso su za su shigo a cikin. Allah taimake mu, security personnel suka yi guiding ɗin referee. Aka zo babu wanda za a yi mu wannan hukunci a that moment. Mun sani idan akwai matsala za a je ba a diba.
Gaskiya ne.
Referee ya sha ba da kisa, mu ce ba kisa ba ne. Referee ya sha cewa ba a faɗi ba, mu ce an faɗi. Kuma in za ana wannan ba, akwai mutanen da an kai da su tani da dai coach ɗin Kudu da coach ɗin Gurmaɗa da ni da referee muke da haƙƙi mu taimaki ba. Kuma in mun zo mu huɗu za a buɗe mana su, ku ku buɗe da kuma sai mu tsaya a yi analysis, abin da a gaskiya mu ɗauka, majority will go with God. Amma at that moment, da wannan lokaci ta cikin wannan yanayi, babu inda za a haka nan. Kuma ku koma ku diba shi wannan Abakar, ni zo ni roƙe ƙungiya ta Kudawa, ni ce ga wani nan jihar Sokoto shina da sha'awa, shina ƙoƙari, ina roƙon ku ku bashi shugabanci. Wuce an kai mai ran da ma aka faɗan shi bai cikin gidan. Na kira suna ne sau uku bayana, an ka faɗa min baina. Yanzu jama'a, wanda baina don ya dawo ya ji magana, in ga understanding, ni tare nake da shi dare da rana. Duk da kuɗi zan ba ɗan Kudu, shi nika ba ya tura musu duk wata matsala. Ko nan da ya kason kuɗi garan turu Sha'ban iske ni sun kai inda nika zama tare da shi. So mi zai hana ya kire ne ya tambaye? Sannan yanzu jama'a, wadda era muna July 2026, har yanzu ba a bacewa wai ɗan kallo shi ce gidan dambe ya cika, mutane sun ba da kuɗinsu. Akwai wanda bai Arewa, akwai wanda bai Kudu, akwai wanda bai Gurmada. Dambe ya kaso kuɗi ne bai. Sannan kun san what it means ɗan kallo ya ba da kuɗi ya shigo gidan dambe ba a mai dambe ba. Kun san ba don tsarin Allah ba, da Allah na bin zuciyata da yadda ya ka taimako na akan abin da nake yi, da ba san iyaka abin da na yi ba nan. Ina waje mutane na iske ne sun kace ga kudacin sun tuɓe wannan Abakar ya ci su mai da kayan su. Saboda Allah akwai adalci akan haka. Sannan hukunci na ai ana jiran mu ma mu yi in ma wani abu ne. Duk Najeriya yanzu an samu matsala, za mu zauna mu duka masu gidan dambe mu yi decision, in hito in waɗi ko kuma wani ya faɗi. Ba a yi na Alasan ba, Kashi Hankali ba shine shugaban ƙungiyar guda mu Gurma da ba ya hito ya magana ba. Magana dai ba mu zauna ba, ba mu yi reconciling ba, ba a bi wasu abubuwa ba, yanzu ba a wuce ba. Ba ga Jino Ramadan nan ba yanzu on suspension? Ba mu yi ma Audun Tunga ba? Eh? Mun yi ma Sangon. So wannan ba bale wangama da na gidana ne, is an internal problem, ba damben gasa ba ne. Kuma hidima da hikima ta komi ita ce samu sun samu. In ba don da shairin da an kai musu an katar da faɗa, abin da za su samu ran nan ya yi haka nan. Don wallahi na ga wanda ya ɗauko dala zai ba na wagini wallahi. So wannan abin da ake yi ba daidai ba ne. So lokacin da aka ce sun tuɓe, da ni shigo directly, ni bai magana da kowa ba wurin su. Na tara su gehe, na ce musu muke waruwa? Sai suka ce in tambayi shi wannan chairman su. That was the time yanzu na ce mai, "Abakar, what is the problem? Ya za ka ci mini haka?" Sai ya ce oda an ka bashi daga sama. Ni ce, "Waye sama?"
Ni abin da ni faɗa, I repeated it, in za ku koma a baku complete, Alhaji Aminu Mai Anguwa, ka saurari abin da ni faɗi. Ce mai ni yanzu babu leadership a kudu, don na san Alhaji Tanko ya sauka, kuma ni ban ji an naɗa wani ba a matsayin shugaba wanda ka ba da wannan oda. Ni ban ji an naɗa wani ba. Muna Abuja tare da Alhaji Tanko da mu duka masu gidajen dambe, kuma mun sha maganganu akan wannan. Amma dai har yanzu in za ka kashe ni, wallahi ban san wanda a shugaba wanda ke leading wanda ka iya bada waga oda ba, ni ban san da shi ba.
wanda ka iya bada ma
Sannan lokacin da su ce haka, na yi bayani, na ce to ko akwai shugabanci, ai ana bari sai na yi hukunci, don ba a yi kai a ce ana dambe. To daga baya, bayan mun samu wannan matsala, na ce a kama shi a baka, saboda na yi ƙara ta, na ce a kama shi, kuma har an kama shi. Ba mun hito gidan dambe, so mutane suka taru da sarkin samari na Zamfara da sauran su waɗanga mutanen da muke ba, suka ce don Allah abin bai kai haka ba. Sai ni ce okay, ni kirawo, ni ce a dawo, gani ga su Sha'aban, duk ɗan damben gashi. That was the time na ce musu to ku haɗa mini cikin shugaban ku, babu wanda ban sani ba, wane ne ya ba da oda ya ce ku dakatar da dambe? Kowa ya ki faɗi. Tun nan cikin dambe an ka ki faɗi. Daga bayan nan sai ni ce ma Abu, to ka gari na wani so wannan magana kai kai ta. Sai ya ce a'a, ai Manir auditor na Katsina, Manir abokina ne. Na ce a Manir shi ya bada oda. Sai ni ɗauki waya ni buga, ni sa hands free, ni ce mai Manir ya mun ka gaisa. Ni ce we have long time ba mu yi magana ba. Ya ce mai, ni ce ga wata matsala ta samu a Sakkwato, an ce ka kaba da. Ya ce a ba shi ba ne, amma wani Babba Ɗan Kyari, ɗan Kyari.
Babba Ɗan Kyari.
Babba Ɗan Kyari.
Shi ya bada oda.
Shi ya bada oda. Sai ni kashe waya ta, ni ce musu to waye Babba Ɗan Kyari? Tun da ni buɗe gidan dambe, Babba Ɗan Kyari last na da shi a Kano ne, inda hannun kara ta wurin DSS su ɗan Litina shiga an karɓa mu. Tun da ni buɗe dambe Sakkwato, bai taɓa kira na ba, bai taɓa bani shawara ba, ban taɓa jin aiko wani abu ya ce a ba wani ba, ban taɓa ganin abin da ya ba. To yanzu jama'a, wanda bai aje ka ba, bai shiga sana'a ka ba, ba ka san shi ba, bai taimake ka ba, shi ɗai ka jin akwai matsala. Kuma ko a kudawan ko a kudu, a leadership na kudu, shi bai da hurumin ba da ga oda.
Shi ka ba shi ta.
Ba shi ka ba shi ta. Yanzu ga sannan in an ce mai Aminu Mai Unguwa ya ce, dama shi ka discussing in akwai problem related to kudu. Ko a ce mini misali wannan sakataren ga shi ya ce, ɗan Katsinan nan Lawal, to I can understand. Amma ya Babba Ɗan Kyari cewa ya bada oda a badan gidana, wanda bai taɓa zuwa Sokoto, bai sami Sokoto yake ba? To abinda nika son ku sani, na ban maganan nan ne domin ni ba mahaɗaci ba ne, ni mai son ci gaba ne, kuma duk abin da ake yi ana yi ne don a gyara. Ni ban yi condemning leadership na Kudawa ba. Kudawa ma suna ɗaya daga cikin masu structure organization a lokacin. Amma abin da ni ce, after Alhaji Tanko ya aji, ni ban san, ban ji labari ba, kuma ban sani ba wanda an ka naɗa an ka ce shine shugaba direct wanda ya ba da oda.
Chairman, sun yi magana cewa Alhaji Tanko haɗaɗɗiyar ƙungiya ce ya aji, ba dandalin Kudawa ba. Aji wanda ya yi na haɗaɗɗiyar ƙungiya ne.
Ba dambe gaba ɗaya aje ba, ko ka saurari bayani ne ku?
To ni ina tare da Alhaji, duk wanda za ka waɗa min ka sani.
Ba Dambe gaba ɗaya ce ya bar abin nan ba. Baki ne.
Haɗaɗɗiyar ƙungiya ta hiya haɗaɗɗiyar ƙungiya ta.
Ita ce ya bari.
Ita wannan ɗin. Amma yana dandalin Kudawa, yana cikin dandalin Kudawa.
To in ba yanzu da to In yana ciki, ba shi ya bada ga oda ba, Babba Ɗan Kyari ya bada oda.
Babba Ɗan Kyari ba da oda.
To ni kuma ban ɗaukar oda Babban Ɗan Kyari. Kuma in Babba Ɗan Kyari na iya mai haka, ina iya ƙara ta mu ta yi kotu da shi akan yana kuɗi na da ni kashe ya biya ni, da kuma irin problem ɗin da ni samu. Amma ban ƙara Alhaji Aminu, ban ƙara Alhaji Tanko, ban ƙara misali wannan
Manir kuma.
A'a, ba to Manir ma is part of the organization. Wanga dai, sorry, the other opposition.
Sarki Dan Isa.
Sarki Dan Isa, duk na san zuwa ɗan leaders ne a cikin su, amma shi ban san shi matsayin shugaban da ya kaɗa ba da oda ba. Kuma ko meeting ɗin da muke yi na shugabanci da mun yi Abuja, mun yi, ban taɓa gani ne a ciki ba. Ya an zo na Sokoto an yi, bai ciki. So ni ban yi condemning leadership, ni kama son leadership. Don kai Alhaji Aminu, na ce ka je yanzu a kashin kari abokinka ne a Abuja, a amun kai da shi, da ni da shi akan Alhaji Tanko.
Na je wurin Alhaji Tanko, mun gaisa da Alhaji Tanko, akwai maganganun da mun kai. Kuma mu a matsayin standard kungiya akwai maganganun da mun kai. Yanzu haka muna da process na mu je mu same shi, amma ni bai condemning leadership shi ba. Abinda ni ce ban yarda da shi ba, wani bai isa shi shigo gidana, ban san shi ba, bai san ni ba, bai da wani sai a gidana, kuma shi kawo min masifa a gidana, bai yarda da haka nan ba. Kuma dokan mu ta ba da dama ƴaƴan muna haka nan mu ƙara wanda ya muna haka. So wannan shine.
Shi a babba dan kyarin misali, baka ganin kamar shi daga sama an ka bashi oda ya magana misali shi ya guda.
Da Allah, ni ba ni son ni Ni ban magana da shi. Ni ban magana babba dan kyari.
Ta shi kenan. Ta.
Ba ni.
Muna fatan Ubangiji Allah ya sa ga bayanin da kai kowa zai gamsu, kuma da kyakkyawar zuciya kowa ya saurara. Mu je zance na gaba da nake so mu yi, wanda tuntuni ake son ka tattauna shi dangane da rayuwar ita 'yan wasa da tarbiyya, musamman shaye-shaye. Duk da mu ba kama sunan kowa za mu yi mace yana nan shi yana shaye-shaye ba, amma ka ce wannan abin yana damun ka.
Tun da muka yi zama a Kaduna, mun zauna, shaye-shaye shina cikin aspect, shine number 4 cikin constitution din. Duk da ɗan kallo ka shaye-shaye, ba ɗan dambe ba. Akwai extent na shaye-shaye da ba mu yi shi da gidan mu ba. Shi shaye-shaye ga ɗan dambe a gidan dambe haramun ne. Ba mu yadda ba, kuma ba za mu yadda ba, kuma duk wanda ka yi haka ba za mu zauna da shi. Bari in baka misali.
To.
A kaddarar ɗan mun
Wannan gaskiya ne.
ya zo Sokoto, da shi ne wahala a Sokoto. Babu abin da yaron nan bai yi min ba a Sokoto. Shi na cikin top 4 waɗannan ka jin tausayi. Na taimake shi, ya yi ajo, na ba shi kuɗi sun kai 500,000. Na taɓa ba shi 100,000 kyauta, yana da matsala da family shi, komi ne. Amma abin da ya gama mu hannu kore shi yau mai gidana, wannan shaye-shaye. Akwai ran da ni ga an ɗauke shi hoto, ni kira yaran nan, nin mammare su, ni ce a goge hoton nan, na zama ya hita, amma dai ni hana shi ci gaba ne saboda yadda ni gane shi. To there was a time ɗan kallo ya iske ne ya ce dibi Kaddara canza ne cikin 'yan kallo halin da yake ciki. Kun san abin da ni kiran suna ni ce to ya dambe. An ka taru, ni ce wallahi sai ya yi dambe. Ai bai da wata hujja da bai dambe. Ya tuɓe ya ɗaure, bai gani sun ka taka da wanda ni sai na tsoro, ya daɗe dibe ne ya kwaɗa mai bugu ga ijiya, sai da an ka dokai. Ya yi sati guda yana jinya. Ni ce an ka to, ni ce na yi haka ne don in karanta sai lesson. In ma za ka yi sha'inka da ƙarhe 8 an tashi dambe 7, ka yi ta yi har ƙarhe 5 na marici. Amma dai ba a taho muna buge, ba a shaye-shaye cikin gidan dambe, kuma ba za mu yadda ka taka dambe ka yi shaye-shaye ba. Kuma ku sani ku ɗan dambe, duk wanda ya ɗauki dole na sai ya yi shaye-shaye, to shi ɗauki ya ƙare dambe Najeriya. Ba mu son shaye-shaye. Mutane na kallon mu, an gamsu da abin da muke yi. Yanzu damben ganau da za a yi a Sokoto, ko bai yi ba, damben nan sai ya ci over 50 million. Wallahi sai damben gana Sokoto wanda za mu ma Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, ko bai ci ba sai ya ci over 50 million. So idan abin banza na muke yi, waɗanga mutane masu girma da kima da daraja suna ɗaukakan su, su ɓata lokacin su, su aza kuɗin su, su ce mutu ayi. Ana damben sarauta, ana damben gwamna. To duk waɗanga ƙananan mutane ne. So don haka ba za mu yarda a yi ruining wannan industry ba. Wanda ka iya ya tsaya biyo da muka so, wanda bai iya shi aji.
Maganin sanarwa shi an ga dambe fa, ko mode of dressing na dan dambe, in baka iya decent dressing baka ma.
Za ma ku ga da za mu yi shi dressing ma, mu za mu haɗa maka yadda ka dress. Akwai ethics, akwai culture, akwai value, akwai norms waɗanda dole duk sai an bi su saboda duniya ta gane yes, mun yi reforming, mun maishe ta.
Al'adar mu tallata ba ta wasu ba, ƙwarai.
Ha yan kace-kacen nan da abubuwan nan duk sai an sa. Ba mu hana ka taho ga hili ka yi sihirin ka yi abin duk abin da aka ce ma al'ada, ita ta zama gaba ne. Da yanzu go ba ka dibi kokon Nijar, har yanzu is very very primitive, very culturalistic. So gaskiya ba mu za mu ci gaba da faɗa da 'yan dambe sai sun gano abin da suka yi daidai ne. Jiya Alhaji, wani Alhaji Basiru ne mai gidan Arewa ne, belt ya ɗauka, ina kallon shi shina bugun Babu Ramadan. Na kallon su bayan an tashi dambe can wani mota shi, sai da an ka kira ni ya ba da ni ce a wato gaskiya ni waɗanda mun kai mai yayi, don ka lura shekaran jiya dambe biyu yayi.
To sannan na ga ya bashi belt kuma ya ɗauki kuɗi ya bashi. Yana mai waɗa ne don ya zan abin ƙwarai.
Don ya gyara ya zama abin ƙwarai.
Don ba haka ba komi ne ko nawa ka samu ɗan dambe kai adda.
ba ko sisi da shi ka Kai adda abin ka.
Babu ruwanmu da abin da kaka samu, kuma dole mu baka haƙƙinka, dole mu yi jinga da kai, mu baka wurin kwana, mu biya maka magani, in akwai wata matsala da ya kamata mu taimake ka, mu taimaka. So don Allah jama'a, a bar ɗauko laihinmu, a ɗauko alherinmu. Shekara 15 mutum na abu, kullum sai a ɗauko abu guda. Yanzu an kai tun da an kai constitution a dambe, duk Tambuwal shi ne ke ni ba a taɓa laihi a gidana ba. Ni ban taɓa rashin gaskiya ba, kuma ban goyon ba ta, kuma ban tare da ita. Kuma ni kowa ina iya faɗa da shi a kanta, don ni nisa kaina in na ga dama ni ce na bari, na bari. Ban yi interfering ga abubuwan ka ba. To in ma za ka yi interfering ga to kai abin da gaskiya, ko kana sona ko baka sona, ko ina son ka ko ban son ka. Fa qul ja al haqqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Haka Qur'ani ya ce. To abin haka ne. So ni ban da grudges against anybody. Muna da matsalolin mu here and there, amma ba nan aka discussing su ba. Babu mutum da bai da matsala. So waɗanda ka ɗauka abubuwan da muka faɗi suna ƙirewa, suna ƙire maganganu, suna haddasa hasumi irin su, ya kamata in mun su to yanzu shekaran jiya na ga wani bidiyo, na ji daɗin bidiyon nan. DPO na Kangiwa na Katsina, DPO ne shi ya turo min clip ɗin. Kuma clip ɗin wani yaro ya yi shi ne akan Alasan. Ya haɗe abu uku na biɗe da za a in samu wayar yaron nan. Na ɗaya bai ci zarafi na ba, na biyu shawara ta bani, amma abin da shi ya kasa shi fahimta, ya ce na ce wani ya kira ni ya ce ga 50,000 za a ba Alasan a yi mai ajo Sokoto. Ni ni faɗi da kaina, bai san da wagga magana to, amma bai tsaya fahimci wadda magana take ba. Alasan ajo ake mai a Kano. Sai ni faɗi, ni ce ga Alasan yana can ana mai ajo saboda abin da ya yi na biyu da ya yi. Sai wani ya kira, sai ni ce a kada yin ma Alasan ajo Sokoto na wace gidan da mai Sokoto. Hujja ta ita ce, duk waɗanga yaran da mun ka wata 7, 6 muna tare da su suna wahala. Idan za mu ɗauko wani wanda ya yi wata 6, 7, 8, shekara bai to inda muke ba, a ce a tara kuɗi a bashi, su ba a basu ba, ba a yi daidai. So ni I'm not in support of that. Kai da ka magana ga baka yi ni son Alasan ba, baka ko san Alasan ba. Ka ce shekarar ka 2, 3 kana kallon dambe. Ni ina cikin wanda ya ɗaukaka Alasan a dambe.
Saboda adalci, har Ramadan ma da zai yi aure da sauransu, saboda wahalar da yara ka yi, ba ya mai ajo garin gaba.
Ba ƙi mai mun kai. Yana rance da Allah, jiya ina magana da wani ɗan gurmaɗa, na rantse da Allah, ya ce min abin da ya sa bai son ɓamɓarewa kuma ya yi faɗa da ɓamɓarewa shine suna rungume da shi suna wahala, ya mai alkawali bai yi mai ajo ba, kawai sai ya kira Ramadan ya mai ajo. So akan wannan ne dalilin da bai zai koma gida ne ba. So yana da kyau in mun kawo magana ka kira mu ga waya, muna da lamba waya free, sai ka mai maka bayani. It's not everything za ka ɗauka ka ce ka sa YouTube ka ce an ɓaci Alasa. In Tambuwal ya ɓaci Alasa, na isa in ɓaci Alasa. Wallahi na isa in ɓaci Alasan. Uwa Alasan ta san Tambuwal. Duk wanda an masoyin Alasan Najeriya, su Mai Zinari, su Baba Yara, su Alhaji Basiru, da duk wanda ka so nai ya san ne, ya san contribution ɗina ga Alasan. Shi Alasan ya sani na san wa Alasan, Alasan ya san wanda a Tambuwal. So ni babu wanda ban so. Ni na fara sayan Alasan 30,000 a Kano, ne da shi Katsina. Alasan ya shekara 2 wuri na shina dambe before ma har kusan shi. So ba maki na ne ba, ni ban da maki a cikin yan dambe. Duk wanda a ɗan dambe ɗana ne, kuma samu ne ka biɗa ta yayi. So yana da kyau, baka ce ba ce ni ba, amma shawara ce ka bani. To in za ka ba mutum shawara, ka ba hitowa a TikTok ko a wani abu ka ba da shawara. Ka ɗauki wayata ka kira ni, ya Tambuwal an kai haka, I will explain to you. Don yanzu haɗin ka saurare ni na maka wannan bayani, ba za ka hito media ka yi wannan magana.
Gaskiya ne.
So amma na ji daɗi shawara ta kaban, kuma na samu dama wadda ya kamata ni ma in gaya maka.
To madalla. Akwai wata magana bancin wannan?
A'a, dama ku na kire ni.
To, kusan ya Baba Muhammad Sani, akwai tambaya? Muhammadu Buhari. Zurkan nan. To jama'a, duka duka nan mun haka ƙarshen shi wannan shiri. A madadin ku abokan aiki na gaba ɗaya, ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta.